Ƙaryata ka ba, kai ma kakka ƙaryata mu, kakka gaskata mu, mu shiga Qur'ani ya ba mai gaskiya gaskiya. Ni duk abin da na faɗi da kaina kakka da kai ma in ka faɗi ban yadda. Qur'ani ya zama alƙalinmu. Shi dai annabi ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, ban bin komi sai abin da ake mani wahayi. To ya kamata shi annabin sai ya faɗi me ake mashi wahayi. Wa uhiya ilayya hazal qur'an.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
قل لا أشهد.
قل لا أشهد.
Ƙara mashi wata ya ce nahanu naqussu alayka ahsanal qasasi.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Ka ji magana ƙarara. Ya ce ba he ma anzalna.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Ka ji magana da ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu, kaga can ya ce bai bin komi sai abin da aka yi mashi wahayi. To mine ne ake mashi wahayi? Sai ya yi magana da kanshi shi annabi Muhammad, ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu, an yi mani wahayin wannan alqur'ani. Amma me dalilin yi man wahayin shi? Sai ya ce li unzirakum bihi, dan in maku gargaɗi da shi. Ya ce kuma ba ni kadai ba, wa man balaga, duk wanda ya tadda qur'ani ma in dai zai yi wa'azi to da qur'anin kadai zai yi wa'azi. Kenan kuskure ne ka shigo masallaci ka ce to yau za mu yi maku nasiha, za mu karanta Riyadu Salihina, kuskure ne. Ka zo ka ce to za mu yi maku wa'azi da Bulugul Marami, kuskure ne. Za mu yi maku wa'azi da ƙawa'idi, kuskure ne. Abinda ake so da wanda ya rubuta ƙawa'idi da wanda ya rubuta Akhdari da mai Ishmawi da mai Izziya da mai Risala da mai Bukhari, duka su zanna ne a yi masu wa'azi da Qur'ani, ba wai su su kirkiri wani abu su ce a yi mutane wa'azi da shi ba. Dukkan su su zo su zanna ne a karanta musu Qur'ani. Kuma duka faɗin duniya duka Allah ya gaya maku inna akramakum indallahi.
إن أكرمكم عند الله أتقيكم.
Saboda haka kuskure ne wani dan ya riga ka zowa duniya kawai ya rubuta littafi, almajiransu su kewaye littafin suna zare ido su ce wai dole ya kabi littafin. Daga ya riga ka zowa duniya kawai sai cibi ya zama kari. Riga zowa ne fa. Allah ya gaya maka kawai inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya hi ku daraja da kima wanda ya hi ku tsoron Allah. Saboda haka duk tsohon mutum ko ya girmi annabi Adamu, wallahi sai ya zo ya bi littafin Allah sannan yake da mutunci. Don haka abun ba wai yawan shekaru, duk shekarun ka kai shaidan, to shaidan ya girmi annabi Adamu. Za ka gaya ma mutumin kirki ne saboda ya tsufa. Ai tsufa ‘ya'yanka za ka gwada ma tsufa, amma ka tuna shi Allah ya gaya maka ma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Allah ce ai wuni ɗaya tak shi a wurin shi sai an yi shekara 1000 irin kilgar kusan nan aka yi wuni guda. Saboda haka anan kenan akwai wanda ya wuni ɗaya nan. Saboda haka baba in baka bi Allah ba bugu zaka sha lahira, tsufa bai aiki can. Billahi lazi tsufa bai aiki. Saboda haka ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, ya ce ban bin komai sai abin da ake mani wahayi kawai. Saboda haka kai ma yanzu mutumin kirki in dai kana so lahira ka ta yi kyau, kakka bi komi sai abin da aka saukar. Ka a ruɗe ka da cewa to ai ba su yadda da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Saurara da Allah sakarai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda a zuciyar shi ma ya ji ɗar tsakanin shi da annabi ya hita musulunci. Shi annabi Muhammad shine jagora na addinin musulunci. Amma tambayar da ke akwai, in ka ce ba su yarda da hadisan annabi ba, nan akwai sharri da kasa ciki. Ba mu yarda hadisan na annabi ba ne, nan magana take. Yau inda da gaske annabi ya yi wani abu sunan shi hadisi kuma Allah ya sa mai sitam ya ce addini ne, ba wanda zai kafirta shi cikin musulmi. Amma abin da ya sa mutane ne suka tattaru suka yi magana sai suka ce ta annabi ce. To amma waɗanda aka ba su tace malaman mustalahu su kuma duk cikinsu ba wanda ya taɓa ganin annabin, amma sai aka ce.